Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 5. Ka san magana Alhaji Shehu yayi. Gaba ɗaya abin da yake faruwa jinsa yake yi yana zuwa mai sama daka. Mai DPO ce ta katse shi. Lambar da yaron ka ya ba da na ga yana WhatsApp da ita. Zan tura ma hotunansa yana yaro, wanda muka samu daga gun iyayensa. Dan Allah ka yi haƙuri da neman mu kafin mu ji wani abu daga danginsa da kuma gidansa da ke nan ƙasar, wanda muka sace giya. Murya Alhaji Nuhu ɗan tana rawa ya ce, "To," dan sam ya rasa abin da zai ce gaba ɗaya. Kuma wai kan kujera ya zauna da bas, zuciyarsa cike da tunanin da ba shi da amsarsu. Tabbas akwai abin da ba daidai ba a cikin abin da yake faruwa. Sannan ya aka yi san yana da tausayin da ya faɗa. Sannan ta ya za su binne mutane ba tare da an yi binciken su waye ba? Inna ce ta katse mai tunani da cewa, ka kwantar da hankalinka Alhaji. Zaman ƙaton saurayi a gidan nan kafin su gama bincikensu ba zai gagare mu ba. Kawai dai Allah ya ji kansu, shi kuma ya dawo mai da tunaninsa. Jin kalaman Inna ya sa ya ɗan ji sanyi a ransa. Sai dai yana da tambayoyi da yawa wanda ba shi da damar yin su. Washe gari da safe ya tashi daidai sanda ya san Kulsum za ta tafi makaranta. Kayan jiya ya ƙara sawa na Kabiru wanda ke kwance yana shirgar bacci. Yana fitowa ita kuma tana ƙoƙarin fita daga tsakar gidan ita da Rahina. Sakowa yayi da sauri wanda jin motsin tafiya ya saka ta kalli inda motsin yake. A hankali ta sauke idanu kan shi. Wani sassanyen murmushi ne ya ƙwace mata wanda ita kanta bata san da shi ba. Sakowa yayi shi ma fuskarsa a sake. Rahina ta da take kallo da kallo kafin ta ce, "Ni dai na yi gaba." Kai ta ɗaga mata har ya ƙarasa sakowa. Kusa da ita ya zo ya ce, "Tafiya zaki?" Kai ta ɗaga a hankali. Idan shi na kanta ya ce, "Jiya baki ce komai ba da kika ga na sa kayan nan." Kallon kayan da ya cike da kunya yanda ya magana, ta kaura kanta. Ita kan bata san me za ta ce mai ba. Gaba ya ce, "Mu je na raka ki a hanya kya faɗa min." Kasa mai musu ta yi, sai bayan shi da ta bi suka fara tafiya. Sun ɗan yi tafiya taku 10 ya ɗan kalle ta ya ce, "Baki faɗa ba." Murmushi ta tana wasa da ƙasan hijab ɗin jikinta, ta ce, "Ka yi kyau." Sumar kansa ya shafa yana wani murmushi mai tattare da alamomi daban-daban. Tafiya suka ci gaba da yi, ita ma duk kunya ta ishe ta. A hankali ya ce, "Umma bacci take?" Kai ta ɗaga alamar e. Haka kawai take jin nauyin yin magana sosai da shi. Hannu ya saka cikin aljihunsa ya ce, "Ita ma ba ta da lafiya ne?" A hankali ta ɗan kalle shi tare da jan birki. Murmushin yaƙi ta ce, "Eh." Ta ƙarasa tana ci gaba da tafiya. Haka suka ci gaba da tafiya ba su sake wata magana ba. Ganin sun kusa isa ya sa ta ja ta tsaya tana kallon ɗaliban da ke zuwa. Ta ce, "Ka koma daga nan, bana so mutane su yi tunanin wani abu daban." Kallon mamaki mata kafin ya ce, "Wani abu?" Kai ta girgiza da sauri kafin ta ce, "Ka koma gida." Bai Musa bai ɗaga mata hannu alamun bye bye sannan ya juya. Da ita ta bi shi da kallo tare da sakin murmushi sannan ta juya ta ƙarasa cikin makarantar. Nafi'u kuwa yana isa gida ya tada Alhaji Nuhu Ɗanbatta a waje tare da wasu yara guda uku suna karatun Alƙur'ani. Wucewa ciki ya je zai yi ya ji an ce, "Nafi'u." Dawowa ya nuna mai kusa da ɗaya saurayin alamun ya zauna. Zama yi sai da suka gama karatunsu sannan ya kalle shi bayan sun tafi. Ya ce, "Za ka iya tuna inda kake a karatun Islamiyya?" Kai ya girgiza kafin ya ce, "A'a, na dai san wasu." A jiya zuciya ya ɗauko Alƙur'ani ya fara gwada shi, sai dai san bai iya ba, izu ɗayan ƙasa kawai ya iya, shi ma ba duka surorin ba. Shiru ya ɗan yi alamun nazari kafin ya ce, "Ina ganin ka dinga fitowa muna karatu kullum. Aƙalla ko tunaninka ya dawo ka tuna kayi bai fi muraja'a ba." Kai ya ɗaga alamun to, ya kama hannun shi cike da tausayinsa, ya ɗan bubbuga kafin ya sake shi. Gaba ɗaya jiran Kabiru yake ya zo ya nuna mai hoton da aka ce an tura. Iskar bakinsa ya ɗan farzas kafin ya ce, "Ka shiga ka amso mana abinci sai mu ci mu fara ko?" Miƙewa ya shiga ciki ya karɓo musu. A nan suka ci abincin kafin Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya fara ɗora mai karatun. Ya yi mamaki sosai don kuwa yana da saurin ɗauka. Haka ya bar shi ya ta biyawa. Yana yi yana mai gyaran tajwidi wanda da alama ba shi da su. Alhaji Nuhu Ɗanbatta da Nafi'u na nan zaune, Kabiru ya fito. Yana zuwa ya ce, "Baba, ka ga abin da aka turo?" Amsa wayar yana bin hotunan da kallo. Da farko hotunan yaro ne ɗan shekara 1. A hankali Kabir na wuce mai sai gashi an kai shekara 8, wanda kallo ɗaya zaka mai kasan Nafi'u ne. Can sai gashi tsaye kusa da iyayensa sun sa shi a tsakiya. Ido Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya rintse don ko bai sake tambaya ba, iyayen Nafi'u ne, don kuwa ga su nan tare da shi. Nuna Nafi'u yayi, ganin hoton ya saka ya kalle shi ya ce, "Ni ne ko?" Kai daga alamun eh kafin ya ce, "Za ka iya tuna waɗannan? Ka duba da kyau." Amsa yana ƙoƙarin tuno wani abu, Kabir da ke tsaye taɓe baki ya ce, "Mai ƙwaƙwalwar kifi. Ai zai wuya ya iya taɓuka wani abin arziki." Inda Nafi'u ya sunkuya tare da matse kansa ne ya saka shi yin shiru.
Kansa ya ji ya sara mai kamar wanda aka buga mai guduma, irin mai tsinin nan. Rike gefe da sauri ya ɗan saki wata ƙaramar ƙara tare da sake matse kansa. Da sauri Kabir ya amshi wayar ya riƙe shi yana cewa, "Kai Nafi'u, ya isa haka nan." Kansa ne yake ci gaba da sara masa. Wanda hakan ya sa Alhaji Nuhu Ɗanbatta yi wa Kabir magana akan ya kama shi ya shiga da shi ciki ya kwantar. Har suka shiga ciki idansa na kansu cike da tausayin abin da yake faruwa. Wani tunani ne ya zo mai. In har sun samu hotunan su, gila za su samu sunan shi. Wayar DPO ya kira, sai dai ya juya a kashe, jiki a sanye ya ajiye, tunda ya san suna da abubuwa da yawa a gabansu. Ba zai sa ran su yi mai duk abin da ya tambaya ba. Jikinsa ne duk ya sake yin sanyi, ta ina zai iya sanar da yaron nan iyayensa sun mutu? San ba zai iya ba, don ku yanzu shi ma ba lafiya ce da ishe shi ba. Addu'a ya fara tare da fatan samun sauƙi. Kabir ne ya fito bayan ajiye Nafi'u ya zo na kusa da shi ya ce, "Baba, ni fa I'm smelling something suspicious. Gaba ɗaya ban yarda da abin da yake faruwa ba. Anya mutanen nan su ne?" Shi kanshi DPO ɗin fa akwai big question mark a kan shi. Kaga wannan yaron da kake ɗauka a matsayin ɗanka shine babban rat na wannan case ɗin. Wani mugun kallo da Alhaji Nuhu ya mai ya sa shi shafar kanshi. Kai ya girgiza kafin ya ce, "Ko da ban gane me kace duka ba a ɗan ƙaramin turancinka, ai dai na san rat. To in ma babban ɓarawo ne, menene naka? Me zai sata a gona?" Shiru Kebi ɗin yayi alamun nazari, shi dai ya tabbatar ɓarawo ne. Amma me ya zo sata? Ganin ba fuska ya sa shi ya koma ciki yana sake yin tunani. Bayan kwana 2. Yau garin ruwa ake yi sosai, shiru garin ya yi tsit sai ƙarar ruwa da ke sauka saman kwano da kan ciyayi, da kaɗawar iska kawai kake ji. Can cikin baccinsa yake jin wani abu na riƙe mai gaɓoɓin jikinsa, numfashinsa ne yake alamun ɗaukewa. Don ku da kyar yake iya jawo shi. Hannu ya kai da kyar ya fara taɓa Inna da ke da sharar bacci kusa da shi. San bata ji shi ba. Da kyar iya jin ƙafafunsa zuwa ƙasa, tare da kai hannu inda maganin shi yake. Faɗuwa ya ƙasa wani irin gumi ne yake tsatsafo mai. Jikin shi gaba ɗaya mai nauyi kamar wanda aka danne shi. Jin jiki ya fara yi da kyar ya samu ya kamo maganin. Sai dai kafin ya ɗauka ya faɗi a nan gurin ya dinga murƙususu har sai da ciwon ya lafa mai. Wannan nauyin bacci ne ya gaba da shi a wajen. Har aka yi sallah asuba bai farka ba. Nafi'u ya yi mamakin ganin baban bai fito ba, don kullum tare suke fita, ya tsaya su yi karatu sai ya dawo ciki. Shi kuma Nafi'u sai ya jira Kulsum. Don yanzu kullum tare suke tafiya makaranta da ita. Rahina ta ma daina jiranta, don ta kula ko ta jira ta ma daga baya sai ta yi gaba ta bar su. Ita kanta tana mamakin yadda aka yi shakuwa ta shiga tsakaninsu haka. Ƙofar ɗakin ya je yana ƙwanƙwasawa kuma bai son ya tashe su. Har yayi gaba ya ji zuciyar shi ta ƙi kwanciya. Dawowa ya jiki a sanye ya ce, "Baba, Baba kana nan?" Shiru babu alamun amsa ya sake kira, a nan ma shiru. Hannu ya sa ya ɗan ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Inna da ke kwance ita ce ta farka. Ganin ta ita kaɗai akan gado ya saka ta ce, "Malam, wannan kuma neman magana ne? Haka kawai dan zaka tashi ni sallah ba sai ka yi tallata a maƙota ba." Ato. Nafi na waje ya ji ana magana amma bai san me ake cewa ba, wanda shi kuma hakan ya sa hankalin shi kwanciya. Juyawa ya zai tafi, ita kuma Inna ta sako daga kan gado. Jin da ya tuntube da abu ya sa ta kunna hasken ƙaramar torchlight ɗinta. Ihun da ta zabga ne ya saka Nafi'u dawowa da gudu. Sake zabga ihu ta tana ƙwallawa Kabiru kira cike da tashin hankali. A guje Nafi'u ya shiga ciki, ganin Alhaji Nuhu Ɗanbatta a ƙasa ya sa hankalin shi ya mugun tashi. Da gudu ya ƙarasa inda yake, ya dago shi, sai dai san babu motsi a tattare da shi. Mai da shi kawai ya sa hannayensa biyu a ƙirjin Alhaji Nuhu. Ya danna, ya fara danna mai. Yana ɗan ba da lokaci yana ɗaga wuyan shi tare da sauraron numfashi. Ihun da Inna ke yi ne ya tashi su Kulsum da Umma, suka yi saurin fitowa da Sarahina. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya bi ganin Nafi'u na ta ƙoƙarin dawo da numfashin baba, wanda ke kwance kamar gawa. Ihu Umma ta fara tana "Wayyo baba ya mutu, wayyo baba." Tana yi tana buga ƙafa. Kankace mai maƙota sun shigo gidan, hankalin kowa ya tashi. Dan Alhaji Nuhu Ɗanbatta mutumin kirki ne. Nafi'u banda gumi ba abin da yake yi. Sai da ya na minti 20 dan har jikin shi ya bashi shikenan. Sai suka ji an ja wani irin numfashi. Jikinsa na rawa ya kalli wani maƙocinsa ya ce, "Mota mu tafi asibiti." Da gudun saurayin ya fita, shi kuma ya fara ƙoƙarin sa shi a baya. Nan aka taimaka mai aka fito da shi. Motar maƙocin aka saka shi, har zai rufe ƙofa idanuwansa suka sauka akan Kulsum, wacce ke riƙe da Umma tana ta birgima akan sai ta bi su. Kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin hayyacinta. Har zai rufe ƙofar motar, Inna ta riƙe ta ce, "Ku jira an tafi a taso Kabiru. Ai dai ba inda za a yi a tafi asibiti babu jinin shi ko?" Basu musa ba suka dakata, da gudu Kabiru ya fito yana gyara wando, dan bacci yake Hasina ta tashe shi. Haka suka shiga aka ja motar suka tafi. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin mahaifinsa bai san halin da yake ciki ba. Jikinsa kawai rawa yake, banda addu'a babu abin da yake fartawa. Nan asibitin kusa da su aka kai shi. Tun kafin su iso mai unguwar su ya kira, ya sanar da su ciwon Alhaji Nuhu.
Shi ya saka suna zuwa aka shiga da shi ciki. Suna nan a zaune sai inda suka ƙaraso. Su ma dukansu a motar shugaban makarantar Islamiyya Alhaji Nuhu Ɗanbatta. Duk kowa ya jugum-jugum, zuciyar kowa tsorace take da abin da yake faruwa. Nafi'u ganin Kulsum bata cikin asibitin ya sa ya kalli Rahina, wacce ta mai alama da wajen kanta, don tana kallon yadda ya kalle ta, ta gane me yake son ji. Miƙewa ya fito waje, tana zaune a gefe ta takure, gaba ɗaya ta rasa tunanin me za ta yi. Allah shine gatansa, Alhaji Nuhu shine gatansu. In har wani abu ya same shi, shikenan ita kuma rayuwarsa ta tagayyara. Don kaf duniya ba su da kowa da ya wuce shi. Ya za su yi? Kamar daga sama ta ji an ce, "Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha." Dagowa ta idanuwan ta suka sauka akan Nafi'u, wanda yake tsaye yana kallanta. Kamar wacce aka taɓa, sai ji ta fashe da kukan da take ƙoƙarin ɓoyewa. Hawaye ne kawai yake zuba mata kamar wanda ake turo su. Zama ya a gefen ta kaɗan, hannu ya saka aljihu. Sai dai jin babu komai a ciki ya saka ya fiddo su. A hankali ya gyara murya ya ce, "Umma fa?" Bayan hannunta ta saka ta share hawayen, cikin magana kuka ta ce, "Tana maƙotanmu. Ya Nafi'u, kana ganin babu zai tashi kuwa?" An kallon ta ya kaɗan ya buɗe baki zai magana. Ya jiyo murya inna na faɗa daga gefe, da alama bata san suna gun ba. Cikin faɗa take cewa, "Baka da hankali ne zaka ce a sai da gonar da ita kaɗai muke da shi a biya kuɗin asibiti? Kauce ka sanar da mai gari halin da ake ciki, shi ya san yadda zai a tara mana kuɗin asibiti. Ai mahaifinka suna ganin girmansa. Amma ba wai mu sai da abin da yake riƙe mu ba. Kai fa ka fi kowa sanin da noman gonar da muke rayuwa." Kabir da mamaki ya ce, "Baba ne fa bai da lafiya. Dama a wannan halin har za a yi tunanin wani abin duniya ne? Babu wanda zan roƙa, abin da muke da shi duk a tattaro a bashi kulawa." A fusace inda ta kalle shi ta ce, "Kana tunanin da saraina na faɗi hakan? Ko ni ce a kwance a gadon asibiti ba zan bari ku kashe abin da zai riƙe ku kula da ni ba." Sai kuma ta yi shiru kamar mai nazari kafin ta ce, "A sa gonar Kulsum a kasuwa. Haƙƙinta ne ta kawo tata gona a saida. Don kuwa ta fi kowa sanin da abin mu take amfani. Don haka tamu gonar ita ce mai riƙe da ita da uwarta." Mamakin kalaman inna gaba ɗaya ya hana shi magana. Bata jira me zai ce ba ta juya ta bar shi a gun. Ko motsi ya kasa, don bai taɓa kawo jin haka daga gare ta ba. Muryar Kulsum ce ta katse shi, tana tsaye daga gefe ta ce, "Ya Kabir, ka sa shi a kasuwar. Inna babba ce, ta fi mu sanin dalilin ta na yin haka." Wai kuwa idanunsa sun yi ja, ita kanta Kulsum bata taɓa ganin shi cikin yanayin nan ba. Kabir mutum ne mai barkwanci da tsokana. Murmushin yaƙi ta sakan mai ta ce, "Ka kira mai unguwa, ba za su rasa wanda zai siya ba." Tana kenan ta sake yin murmushi sai ta shiga ciki. Nafi'u ya bi bayan ta suka bar Kabir a tsaye. Wata iska mai zafi ya barzar daga bakinsa. Kiran mai unguwa yana sakawa a ransa tabbas jinginar gonar zai ba da, wanda zai yi ƙoƙarin haɗa kuɗin ya maida musu. Shi kan bai taɓa jin haushin rashin aikin yinsa ba, sai yau. Don kuwa da a ce na da abin yi ba zai rasa wani abin ba. Sun fi awa 2 a waje ana jiran fitowa Alhaji Nuhu Ɗanbatta kafin a fito da shi. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan da matsala. Don kuwa garkame yake da abin taimakawa numfashi, wato oxygen. Sannan idanuwansa a rufe suke kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Da gudu suka bi sa aka shiga da shi wani ɗaki. Dakta ya kalli Nafi'u kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Ya mai da kallon shi kansa inna. Gaba ɗayansu kowa ya yi tsuru-tsuru a ɗakin. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Alhaji Nuhu Ɗanbatta da yake kwance kafin ya ce, "In Kabiru ya shigo ya same ni a ofis." Har zai fita inna ta ce, "Ba Kabiru kaɗai ba, mu kanmu muna son sanin me yake faruwa. Bawan Allah nan me ya same shi?" Da kyar numfashinsa ya dawo dan har mun cire rai lokacin. Wai kowa ya gaba ɗayansa ya kalli inna ya ce, "Shi yasa dole a gode wa Allah a kuma gode ma yaransa da ya mai CPR. Dan da tun lokacin sai dai kuma wani ba shi ba." Inna ce ta yi saurin cewa, "To me ke faruwa? Ciwon ba na tashi ba ne?" Gaba ɗaya kallon ta aka yi, su kansu su Rahina sai da jikinsu ya sanyi. Shin me ke damun inna ne? Anya ba tsorata ta da abin da ke faruwa ta fara sakin baki haka ba? Duk da gani yadda ta yi magana ya sa ya kalli Alhaji Nuhu Ɗanbatta wanda yake kwance rai a hannun Allah. Dan duk da oxygen ɗin da yake shaƙa, numfashinsa bai daidaita ba. Yana kallon shi yana cewa, "Pulmonary edema yake da shi, wanda ruwa ne yake taruwa a lungs. To ruwan ya taru da yawa sai ya haifar da raunin numfashi, a inda ruwan ke toshe hanyoyin da yake ba jijiya iskar da za ta fitar. Sai dai a nashi case ɗin da alama ya daɗe yana fuskantar ƙananan alamomi, bai kawo wani abu ba ne har sai da ciwon ya ci jikinsa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kawai mutanen ɗakin ke faɗa kenan. Kabir da ke tsaye a bakin ƙofa, jikinsa nan da nan ya fara fitar da gumi. Ta yaya mutumin da ke da lafiya jiya da daddare yau za a sanar da irin wannan cuta a kansa? Dakta ne ya dawo inda yake ya mai alama da ya fito. Suna fita daga ɗakin ya kalle shi zuciyarsa a karye ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri, amma da kyar zai iya tashi. Ciwon nan ya daɗe yana cinsa, babu wani magani da yake sha? Dan na yi mamakin yadda aka bai fuskanci komai ba." Hawaye ne ke zubowa daga idanun Kabir, bakinsa na rawa ya ce, Sai dai na Hausa, amma bai da maganin asibiti ba. Kai jinjina ya ce, "Kabir, ku tsaya a kansa, lokacinsa tafiya suke." Kuka kawai suke yi a cikin ɗakin don Alhaji Nuhu ɗan Batta har lokacin bai san inda kanshi yake ba. Nafi'u ne biyo bayan dakta da gudu yana cewa, "Dan tsaya." Jayi ya tsaya daga inda yake, ya waigo yana kallon shi har ya ƙaraso. Wani yanayi ne a fuskarsa mai wuyar fassarawa, sai dai kwarjini da rashin wargi ya bayyana akan fuskar. Cikin wata murya ya ce, "A matsayinka na dakta, in baka san aikinka ba ko kuma baka da experience akan abu, shin ba haƙƙinka ba ne ka nemi wanda ya sani ya taimaka maka?" Da mamaki dakta ya kalli Nafi'u ya ce, "Me kake nufi? Kai likita ne?" Ran Nafi'u a matuƙar ɓace ce, "Ban sani ba, amma kawai jikina na bani baka gama sanin aikinka ba. Ban san a ina na ji ba, amma I'm sure akwai solution akan problem ɗin nan. Don haka immediately ka kira manyanka ka tambaye su, ko ka tura mu wani asibitin." Duk da ne ya kalle shi, sai dai haka kawai yake jin shakkan masa mai. Don ya san ciwon mantuwa ke damun mutumin da suka kawo. Amma da alama yaran nan ya san wani abun a baya. Kar ya zaƙi da magana a zo a samu matsala. A jiya zuciya ya ce, "Ani ma ba wai na ce mutuwa zai immediately ba. Mun yi iyayenmu ne muke so mu jira abin da Allah zai yi. In har ya wuce yau bai mutu ba, alamu ne na samun nasara." Wani murmushi ne ya zo Nafi'u wanda shi kansa bai san yayi ba, kafin ya ce, "A hannun kare yake?" Da sauri Kabir ya dafa shi ta baya alamun ya shiru, sannan ya kalli likitan ya ce, "Sorry, hankalinsa ne ya tashi." Kallon Nafi'u likitan ya sake yi, wani abu yake gani a idanuwansa wanda ba zai ce gasu ba. Sai dai haka kawai ya sha jinin jikinsa. Hannunsa ya saka a cikin aljihunsa kafin ya ce, "Zan kira consultant ɗinmu na sanar da shi case ɗin." Juyawa kawai Nafi'u ba tare da ya tanka masa ba. Ɗakin ko shiru yake, banda kuka da jan majina ba abin da ke tashi. Alhaji Nuhu ɗan Batta kuwa yana kwance idanuwansa a rufe har lokacin. Inna ce ta kalli Kabir da ke tsaye a gefe, ta mai alama da ya abin da ta saka shi. Gaba ɗaya mamakin Inna ya hana shi magana. Ta ya za ta birkice lokaci ɗaya? Shi dai ya tabbatar ba halinta ba ne wannan, tabbas tsorata ta da abin da yake faruwa da baba, shi ya saka take haka. Bai ce komai ba, sai ya kamar bai gane abin da take nufi ba. Sai wajen ƙarfe 1 na dare, Alhaji Nuhu ɗan Batta ya ja wani dogon numfashi tare da buɗe idanunsa a hankali. Idanunsa ne suka sauka akan mutanen da ke kewaye da shi, Inna, Rahina, Hasina da Kulsum. Kabir na daga gefe, idanunsa har yanzu ba su dawo daidai ba. Shi kuma Nafi'u na can wajen ƙofa. Ita ko ya gani tana kwance a gefe tana zabga uban bacci. Cike da kulawa Rahina ta ce, "Baba," kuka ne ya ƙwace mata. Ido ya limshe ya sake buɗewa bayan ya sauke su akan Kulsum. Ya zai da tausayin yarinyar nan? Bai da idon ya rufe don wani bacci ya sake ɗauke shi. Cikin kuka Hasina ta ce, "In na kafa ya wuce gun baccin nan." Gaba ɗayan da ta firgice, a fuskar garau take, amma inda ta kasa zaune ta kasa tsaye kaɗai za ka kalla ka san akwai abin da yake damunta. Dakta ne ya shigo wajen ƙarfe 2 ɗauke da wasu takardu, daga gefen ɗakin yana shiga suka haɗa ido da Nafi'u. Ya kau da kai tare mai da shi kan Kabir, ya ce, "In ba laifi kamar su akwai abin da zan ma bayani." Nafi'u da ke gefe ya kau da kai, kamar ba zai kula ba. Sai ji Kabir ya ce, "Nafi'u, matso mana." Ya sani ba wani jituwa ba ne a tsakaninsu, amma ba zai musa ba. Saboda san da yake mahaifinsa da yadda ya damu da halin da yake ciki. Nan duk ta ya shiga musu bayanin abin da consultant ɗin ya ce, sannan magunguna da ƙarin ruwan da ya ba da amai. Sai da ya gama sannan ya ce, "Ba za mu yi aiki ba, don har aka taɓa inda lungs da zuciyarsa take, to fa zai iya mutuwa. Sannan kamar yadda na faɗa muku, wannan aikin ba zai fara ba sai mun ga ya kwana da ransa. Ku yi haƙuri in kalmar ta muku zafi, amma a matsayina na likita dole ne na sanar da ku. Ko ya warke yanzu sai dai dinga amfani da oxygen a gida, wanda a kullum sai ya shaƙi na awa 4 zuwa 6. Wannan ne kaɗai zai taimaka wa lungs ɗinsa su dinga kai iskar numfashi zuwa zuciyarsa. Rayuwar da ya da ba zai sake iya yin ta ba. Don tafiya mai nisa ma ba zai iya yi da kansa ba. Duk inda ya taka da kansa to fa kar ya wuce taku 10." Gaba ɗaya jikin mutanen ɗakin ne mugun sanyi. Kabir da Nafi'u ke bayani, amma da yake suna ɗakin duk sun ji me ake cewa. Banda kukansu da ya ƙara ba abin da yake tashi. Alwala Kulsum ta yi, kawai ta fara sallah. Ganin haka ya sa Rahina da Hasina ma suka hau sau. Addu'a suke sosai. Kulsum rayuwarta kawai da ta umman da take hangowa a duniyan nan babu baba. Ta san shi kenan ita da farin ciki sai kuma a lahira. Har sallah asuba tana kan sallaya tana sallah da addu'o'i. Su Rahina bacci ne ya ɗauke su. Su kuma suna fiye sun fita daga ɗakin. Miƙewa ta yi don ta duba yanayin baba. Inda nake zaune kusa da shi ce ta kalle ta ta ce, "Na sa a sai da gonaki, ba na jin kina da ikon ajiye ta bayan wanda ya sha wahala kina kwance." Ta ƙarasa magana tana mata wani irin kallo. Murmushin yaƙi Kulsum ta yi ta ce, "Inna, duk abin da na mallaka a duniyar nan nashi ne." Zaki Inna ta yi ranta a ɓaci ta ce, "Babu ma abin da kika mallaka banda ita gonar, sai kuma gangan jikinki. In har aka sallame mu ki fito da miji a miki aure.
Dan ba zai yi ina fama da mara lafiya ina kuma fama da ke da uwarki ba. Don ko babu ko kafara mijina ba yayanta ba ne ba. Ya dage ne kawai na bar shi, amma har gogo ta bar duniya bata taɓa bani labarin ta haifi wata mara lafiya ba. Sannan duk su ukun na san su kafin su rasu. Wacce ke da rai ma na san ta. Dan dai Allah bai za ta zauna a nan arewa ba ne. Bata jira amsar ta ba, ta ci gaba da cewa babu dalilin da zai saka mu ci gaba da kula da ku bayan ba wani taimakawa kuke ba. Wanda muka yi dama ya isa, Allah ya ba da lada. Dan haka ki tabbata kin wanda yake son ki magana ya fito. Idan ya so kayan ɗakin ya gana sai mu kai miki. Ai ko banza kin samu na fita kunya. Kai kawai ta ɗaga alamar to don kukan da yake neman ƙwace mata. Da sauri ta shiga toilet ɗin da ke gefen ɗakin, da yake ba a ciki yake ba. Ta kulle kawai ta fashe da wani irin kuka. Ta sani hakan za ta faru, amma bata san tun yanzu za ta fara ganin canji haka ba. Alhaji Nura yake kwance hawaye ne ya gangaro ta gefen idanunsa don ko motsi baya yi. Kabir haka ya je aka ba da jinginar gonar Kursum wanda ta ci a musabaka, aka biya kuɗin asibiti. Alhaji Nuhu Ɗanbatta mutum ne da ake ganin mutuncinsa, haka mutane suka tara kuɗi aka haɗa musu. Sun biya kuɗin asibiti da kuɗin oxygen ɗin da zai dinga amfani da shi, duk an siyo daga Kano. Cikin ikon Allah haka ya kwana 5 a asibiti, mutumin da aka zata mutuwa zai yi, sai gashi ya kai kwanakin nan yana numfashi. Sai dai babu ci, ruwa mara kyau yake haɗiya. Duba da yanayin kuɗin da ake ci na zaman asibitin ya saka inda ta dage sai an sallame su. Nafi'u san baya kula ta, don haka ko da ta dage sai an sallame su bai tanka ba. Shi kuwa likita ya ba su takardar sallama. Suka bar asibitin a ranar da ya cika sati ɗaya. An haɗa musu magunguna da silinda na oxygen da nasal cannula ɗin. Haka suka kwaso Alhaji Nuhu rai a hannun Allah. Magana in ta wuce guda biyu uku baya iyawa. Kulsum kam tunda inna ta kora ta daga asibiti ba a sake barinta ta koma ba. Ita take zama a gida tana abinci ana zuwa a ɗauka. Umman ta kan wasan ta kawai take yi, don wani sa'in in ta ga ƙofa a buɗe ma fitar ta take yi, har sai Kulsum ta fita ta nemo ta. Wannan abu na damunta. Daren nan can ta ganta bayan gari tana wasa da yara. Gaba ɗaya kwanan sai take ganin kamar ciwon umman ma ƙaruwa yake yi. Duk ta rame ta canza. Nutsuwar ta ɗaya in Nafi'u ya dawo da daddare, dan da kanshi zai saka ta a gaba ya taimaka mata ta yi karatu. Ta zauna da Umma har sai bacci ya zo mata, ita kuma tana aikin gida sannan ya koma asibiti. Za ta iya cewa wannan sati ɗayan yana daga cikin kwanakin da ta shiga matsi a rayuwarta. Yau tun safe ta tashi ta share gidan ko ina, ɗakin su inda ma ta gyara komai ta buɗe ya sha iska. Wajen azahar suka dawo, Alhaji Nuhu Ɗanbatta kallo ɗaya in kamai ba za ka so ka sake ba. Dan gaba ɗaya ya canza sosai, ya yi wani irin rama, wanda in har ka san shi sai ya tsorata ka. Kwanciya kawai yake yana bacci yana tashi. An sa mai katata wanda zai dinga taimaka mai gun jawo fitsari. Sun ce za su bar shi zuwa sati ɗaya sai wani ya zo daga asibiti a cire mai, kar a ja mai infection. Shinkafa da wake ta yi ta yanka salad. Da ragowar waken kenan na gida. Sai da suka ci abinci suka yi sallah. Inna a gaban Alhaji Nuhu Ɗanbatta ta sa aka kira Kulsum. Tunda ta ji kiran gabanta yake faɗuwa, don ku ta riga da ta san kwanan zancen. Dauke take da tidin Alhaji Nuhu, wanda take tunanin ko shi ya samu ya sha saboda yunwa. A gefe ta ajiye, ta tsaya ta matso inda yake tana ƙoƙarin tallafa mai. Inna ta kalle ta tace, "Ina uwar taki?" Bakinta na ɗan rawa ta ce, "Sun fita da ya Kabiru. Da ne kaina ke ciwo shine ya je ya siyo min magani." Wani mugun kallo ta sabka mata ta ce, "Kabir ɗin ubanki ne da zaki dinga aikensa? Ke ko tausayinsa ba kya ji? Bayan kina kallo yanzu nan ya dawo daga asibiti?" Kanta na ƙasa tana ƙoƙarin mai da ƙwallonta ta ce, "Ya haƙuri inna, amma ba ni na faɗa mai ba, wallahi Umma ce ta ce masa kaina na ciwo." Kallon Alhaji Nuhu inna ta yi, wanda banda girgiza mata kai ba abin da yake yi. Yawan bakinsa ya haɗiya, cike da maganarsa da ta koma mai sanyi da in'ina ya ce, "Samiya, dan Allah ka kasa magana yayi, saboda numfashinsa da yake hawa yana sauka. A fusace inna ta ce, "Tashi ki bar min ɗaki kafin ki ja mai wani abu." Ƙafafunta na rawa haka ta miƙe ta fita, hawayen da ta shiga gogewa. Sai ji ta an ce, "Me ya same ki?" Muryar Kabir ce da sauri ta juya. Kafin ta waigo ɗauke da murmushin yaƙi ta ce, "Ya Kabiru, ka dawo?" A rasuwa ya cike da mamaki yake binta da kallo yana sake cewa, "Me ya same ki?" Yi maganar da tsawa. Inna da ke cikin ɗaki ce ta fito ta ce, "Ni ce, ko da wani abin?" Fuskarsa a tamke ce, "Inna me ke damin ki ne wai? Da me yake so yarinyar nan ta ji?" Mamakin kalamansa ne ya saka ta zuba mai ido. Tabbas in har ta bari yarinyar nan ta ci gaba da zama a gidanta, to tabbas Kabir auren ta zai yi. Gwara tun kafin Baba ya warke dole ta aurar da yarinyar nan. Gyara tsayuwar ta yi kafin ta ce, "Tunda ka zo to ka tsaya, dama akwai saƙon da zan baka. Yaron da yake son Kulsum, ka sanar da shi ya fito ƙarshen satin na ɗaura masa aure. In ya so san da ya shirya sai ta tare." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Inna?"
Aure? A wani dalilin za a aurar da ita haka? Ki yi haƙuri, amma tabbas ba zai yiwu ba. Yarinyar nan ƙanwata ce, kuma in dai ina da rai ba zan bari a cuce ta ba. Hannu da ta ɗaga kamar za ta zabga mai mari, don har Kulsum ta tsuguna da sauri ta tushe kunnenta. Tsayawa inda dai tana mai wani mugun kallo kafin ta ce, "Na dai faɗa maka, in kuma har baka sanar da shi ba, Malam Badar da ke santa na Islamiyya su zan bata. Na gama magana." Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi kuma mun dawo bakin aiki da yadda Allah. Ina kuma ƙara godiya a gare ku bisa ga addu'o'inku da fatan alkhairi da kuma fatan lafiya. Alhamdulillah, lafiya ta samu. Dama jiki da jini dole sai wata rana an ɗan taɓa ka. Da fatan Allah ya ƙara mana lafiya, marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyan Allah ya ƙara mana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na shida. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.